Wata Rayuwa.
Oga, na ga kayi baki da yawa ne, kana wanka kuwa?
An rabona da wanka tun sanda aka wanke ni cikin jini tun ina ɗan jariri.
Baka bari ta kwana.
Kuɗi na ba.
Baka bari ta kwana.
Kuɗi na ba.
Wata Rayuwa. Shirin barkwanci da zai rinka zuwa duk ranar Asabar a tashar Dan Sholi da ke YouTube.
Ka bani aron takardun makarantanka in je in nemi aiki.
A kafta. To ai kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, sunana Jamil Ahmad Soso, injiniyan na'ura mai kula da duk shirye-shirye na kamfanin Ɗan Sholi.
Ina kwana.
Kaga, ka san za mu samu matsala da kai ko?
To shi kenan, ni ba zan gaishe su ba kenan.
To za ka gaisa da su, bismillah, sai ka zo ka gaisa da su ɗin ai. Ka yi aiki ka ce ka gaji, na ce ka zo ka yi wannan abin ka ce ba za ka iya ba, yanzu kuma ka zo kana sako min baki ko?
Ka gafara da Allah, to ka yi haƙuri.
Wallahi ka nutsu, in ba haka ba kai duk shaye-shayen da kake ji da shi, ni idan kayan shaye-shayen da zan sha sai in je in sha fitsarin alade wallahi. Na fi ka hauka. Yawa muna magana. Kamar yadda muka ce za mu ɗan canja salo a ayyukan Ɗan Sholi domin mu inganta yanayin ayyukan yadda za su nishaɗantar da ku, su faɗakar, su ilmantar, sannan kuma mu ma mu ɗan sauwaƙa wa kanmu wasu 'yan wahalhalun da muke ɗan sha da kuma wasu 'yan matsaloli, wasu lokuta a rinƙa jimawa ba a saki bidiyo ba da sauransu. Wasu kuma suna cewa a bidiyoyin da muke yi suna gajarta, haka dai ƙorafi kala-kala, duk da cewa dama ba lalle ne a ce za ka yi abin da za ka gamsar da kowa ko kuma ka daɗaɗa ma kowa ba, amma dai muna iya ƙoƙarin mu don mun ganin mun yi meeting at least 80% na need of our clients. To kamar dai yadda kuka ga wannan talla ɗin, kaɗan daga cikin aikin da za mu fara saki kenan, kamar yadda muka yi muku alƙawarin cewa za mu saki minti 30 a sati, za mu sa bidiyo guda ɗaya mai tsawon minti 30. Akwai yiwuwar kafin satin za mu iya sa wani bidiyo, maybe short video gajere wanda bai da tsawo, to amma dai takamaimai abin da dai muke da tabbacin za mu iya saki a kowane sati shine wannan bidiyon guda ɗaya. Kuma mun sa mai suna mema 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 fuck.
Wata Rayuwa.
Yawa, shekara da hankali. Wata Rayuwa. A Wata Rayuwa za mu rinƙa sawa ranar Asabar ƙarfe 7:45 agogon Najeriya, 7 na dare kenan. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin duk ranar Asabar ɗin mu rinƙa sako wannan Wata Rayuwa ɗin a tashan Ɗan Sholi. Shiri ne na barkwanci wanda zai tafi da saƙonni daban-daban. Banda Ɗan Sholi akwai masu bidiyoyin barkwanci ta ɓangarori da dama wanda kuka san su da wanda ba ku san su ba. Mun sako su a ciki kuma mun yi shiri na musamman domin ku. Sai a ƙarshe kuma muna cewa idan akwai shawarwari ko kuma mun yi wasu abubuwa da kuke ganin ba su dace ba a ayyukan da muke yi, a rinƙa ba mu shawara, sannan kuma a taya mu yaɗawa, a gayyato mana mutane su zo, wanda bai yi subscribe ba ya subscribe a tashan Ɗan Sholi. Kuma a ɗan rinƙa ƙoƙari kafin a sauke bidiyo a waya a rinƙa ɗan kallon shi a kan YouTube ɗin, saboda ta nan ne za mu ɗan samu kuɗin shiga, muna ɗan samun income. Amma in ba a kalle shi ba kawai aka sauke a waya, mu zai ɗan taɓa mu. Kuma kun san sai da jari, gashi ku kuma ba wani gudumawa na jari za ku ba mutum irin ɗan miliyan 2, miliyan 3 haka ba, ku ce mutum ya je ya ɗan ƙara jari kaman su o'o da o'o da o'o da wancan, irin su Abubakar Abubakar, irin su to dai ba zan kira suna ba dai, su to yalla da A da K ɗin, K ɗin, kai ma ɗin da kai nake yi, dukan ku dai. To muna godiya a taƙaice, kuma muna ce muku kafin kowa ya kwanta, Ina muku albishir cewa a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, wanda zai kama nawa ga wata? Oho, yau dai Asabar ne muka sa wannan bidiyon, to sati kenan insha Allahu. Asabar na farko a watan February za mu sa Wata Rayuwa, Wata Rayuwa, Wata Rayuwa.
A kafta.
To ai kenan.